To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun da ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau mafiya ɗaukan hankalin 'yan Najeriya. Daga bisani kuma muka je muka ɗan nishaɗantu da fayafaye na bidiyo, kuma muna fatan an nishaɗantu kuma an ƙayatu dai duk a cikin shirin. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren shirin, wanda kuma shine shirinmu na ƙarshe, wato tattaunawa da manyan baƙi. Yayin da muka samu baƙuncin Hajiya Binta Salihu Garba, wato darakta ce kuma principal ce kuma mai koyarwa ce a fanni wanda ya shafi zane-zane, wato da ƙera abubuwa kenan za mu ce a Hausance, wato visual art, wanda muka samu baƙuncinta kuma yayin da za mu tattauna a fannin da ya danganci abin da take koyarwa. To Malama Hauwa, barkamu da dawowa.
Barka da dawowa, Fati.
To Malama Hajiya Binta, barkamu da shigowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye.
Barka da shigowa. Mm.
To barka ka dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa. To wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to za mu fara duba kaman ɓangaren na shi visual art kenan, wanda za a iya cewa shine fannin da kika ƙware wurin koyarwa a makaranta, wanda har kin kai ƙololuwa.
Mm.
Gaskiya.
Yawwa, to kuma idan kika duba za ki ga shi wannan fanni na karatu fanni ne wanda mafi akasari za a ga ba a cika samun mata a ciki ba.
Eh, eh,
Kuma sai zamana cewa ga shi ke har kin yi nisa ma a fannin wanda har ya zamana koyar da shi ake.
Sosai.
eh.
Me za a iya cewa ya kai hankalinki ga gurin koyarin ki ko ya sa kika yi sha'awar ki shiga wannan fanni ki iya ke ma kuma har ki ba da taki gudunmawar?
To madalla.
Mm.
Mm.
Na ji daɗin wannan tambaya. Amma kafin in faɗi wannan sha'awa da sauran abubuwan da ya sa na faɗa wannan
Mm.
Mm.
sana'a, bari in fara gabatar da kaina tukuna.
Mm. Haka ne.
Mm.
Kamar yadda kika ce, sunana Binta Salihu Garba.
Mm.
Kuma misali dai duk inda wani sana'a yake, alhamdulillahi mun yi shi.
Mm.
Kuma na fara ne da ainihin diploma a ainihin fannin wannan shi zane da ake cewa zane ko kuma art.
Art.
Mm.
Mm.
Eh, na yi diploma a nan Kano State Polytechnic, wanda shi diploman nan ya ta'allaka da komai da ya shafi art.
Mm.
Mm.
Mhm.
Saboda art ɗin ɓangare, ɓangare, ɓangare ne.
Eh, ɓangare gaskiya.
Mm.
Yauwa, to da farko sai ka fara wa'annan ɓangarorin duka sai ka yi shi.
Mm. Mm.
To sai na yi diploma a nan,
Daga ƙarshe.
Mm.
sannan sai na zaɓi guda ɗaya daga wayannan ɓangaren na yi specialize, na ƙware a kansa.
Kika ƙware a kai.
Mm.
Mm.
Eh, to shi ne ainihin zane da ake kira ko kuma in ce zayyana.
Mm.
Eh, haka duka.
Painting dai da
Eh.
Eh, eh,
turanci ba in ana za a iya ce masa zane da Hausa.
Mm.
eh.
Mm.
To sannan kuma na zo na yi digirin yanda zan karantar da shi kuma a ABU Zaria, watan art
Ikon Allah.
Mm.
education kenan.
Eh.
Okay.
Kuma yanzu ina masters ɗina akan ainihin yanda zan karantar da wannan zanen.
Masha.
Saboda shi wannan sana'a da ake kira fine art ko kuma visual art,
Mm.
Mm.
yawanci an fi ta'allaka shi da cewar aiki ne na maza.
Eh, haka.
To da na samu kaina a kai, kamar yadda na gaya muku a Kano Polytechnic na yi shi, sanda na gama diploma na zo zan yi HND.
Mm.
Sai da na fara yin aiki shekara ɗaya a nan NTA, kuma sai aka yi sa'a na shiga cikin maza.
Mm.
Mm.
Ni kaɗai na yi ta wannan aikin.
Ashe ke ɗin ma 'yar jarida ce.
Ai, ni designer ce, graphic
Da alama kam.
Okay ma.
designer ce ni ƙwarai, amma mun yi aiki da 'yan jarida.
Eh, masha Allah.
'Yan jaridu aikinsu daban, mu namu daban.
Haka ne.
Okay.
So na samu kaina a wannan, mun yi aiki tare da su, sai na ga cewa to in zan iya aiki a cikin nan wurin a matsayina na mace,
Mm.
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 to me zai hana ba zan je in yi ƙware a kan wannan aikin ba na zane?
Ki ƙara. Mm.
Kuma gashi ana ta cewa maza ne kawai suke yi.
A'a.
Mm.
Saboda ainihin yadda aikin yake fi
Mm.
Mm.
sabilillahi daman kamar dai na maza ne, amma kina mace ma inda akwai kayan aiki a ƙasa, kamar yadda nasara yake cewa if there is facilities on ground,
Mm.
Mm.
Yes.
za ka iya yin wannan aiki. Sai na ce to bari in je kawai.
Mm.
So da na je ma wurin interview sai aka ce a matsayinki na mace ya za ki zaɓi painting? Sai na ce ni shi nake so. So a wannan lokacin duk malaman maza ne, suka ce to a ƙyale ta tai. Sai
Mm.
Mm.
fortunately aka bani ni ne kaɗai a cikinsu maza. So yanzu ina da wannan tarihi a ƙasa a Kano cewa ni ce mace ta farko da na fara yin wannan painting a Kano State Polytechnic. To
Mm.
Mm.
alhamdulillah kuma na gama With flying colors a cikin maza.
To amma har da kika
Masha Allah.
Eh,
fara da su kika gama, baki samu irin tsangwama da irin maganganu na cewa kina cikin maza, gani cewa Kano za a ce maza daban mata daban a wasu wurare na karatu a aji,
Challenges. Mm.
eh,
amma ana haɗa ku ne a wuri ɗaya kuke yi kuma ba matsala?
ba matsala, a wuri ɗaya muke aiki.
Mm.
Ai ainihin shi wannan aikin na zane, watan ƙwarewarka.
Mm.
Mm.
Ƙwarewarka shine zai fito da kai.
Mm.
Saboda haka babu wani abin da zai hana mace yin sa.
Mm.
Mm.
A ce a ba tsangwama. Kuma sannan fili ne haka a ajiye. Kuma kowa abin aikin zanensa zai ɗauka. Akwai easel stands da za ki ɗauka ki painting ɗinki a kai. Wurinki daban, wurin namiji daban.
Mm.
Shi harka da ake kira namiji da mace ba ka a haɗa su wuri ɗaya, a'a. It depend on irin wanda aikin da za ka yi.
Mm. Mm.
Idan misali za ki aikin ki ke kaɗai da suturarki da abin da dai ainihin culture ɗinki ya nema ki yi, in
Eh.
Mm.
kika yi shi mace za ta iya yin komai.
Tabbas.
Mm.
Saboda haka ba wani tsangwama. Sai ma ya ake kiran encouragement ne da Hausa da na samu a wurin maza.
Mm. Mm. Ana
Ƙwarin gwiwa.
Saboda yes, ana cewa ai ba za ki iya ba, aiki ne na maza.
baki ƙwarin gwiwa.
Na da na shiga cikinsu wani abu ma kusan kamar ɗaga mun ƙafa suke.
Mm.
So
To amma
Dole.
alhamdulillah. Eh.
a ganinki kina ganin me yake sawa mata basa ɗaukan wannan fannin, basa tururuwa saɓanin wasu?
Okay. Eh to, na gode da wannan tambayan.
Mm.
Abin da yake kawowa rashin sani.
Mm.
Mm.
Kin fahimce ni? So yanzu da aka samu wannan hudawa da na yi, yanzu na gaya miki mata da suke wannan sana'ar
Mm.
Mm.
ko kuma suka shiga paint wannan zane, ɓangaren zanen nan a Kano Polytechnic, za ki sha mamaki.
Mm.
Mm.
Da aka ga mace za ta iya. So ba wani abun siddabaru a ciki.
Mm. Mm.
Mm.
Mace ta shiga gashi ta yi kuma ta gama lafiya.
Mm.
Saboda haka yanzu mata suna shiga kuma suna yi, kawai sai matsayinki.
Mm.
Kar ki wuce gona da iri.
Tabbas.
Mm.
Eh, in ma za ki wuce gona da irin ya zamanto fintinkau kika yi wa maza.
Gaskiya.
Mm.
Eh, dan idan kuka gama aikin ainihin course of study ɗin naku, in kuka gama shi za a zo a yi display ɗin aikin.
Mm.
Mm.
Wallahi in naki ya fi na mazan shi kenan. Ba
Mm.
Mm.
wanda zai ce wannan aikin mace ne ko wannan aikin namiji ne.
Haka dai.
Mm.
Eh,
To shi kuma zane akan ce kaman basira ne a
A
eh, eh, eh,
yake zuwa wa mutum. Ke kin tashi da shi ne ko kin koya ne?
eh. Eh to alhamdulillah, gaskiya basira ne da Allah ya baka wanda sai kuma ka san kana da wannan basira.
Mm, ba kowa ba.
Mm.
Eh, kamar ni yanzu raka wata na Kano Poly za ta karɓi admission ɗinta. Ashe ina da basirar zane ban sani ba.
Ikon Allah.
Mm.
Ni abin da na so journalism, in je in yi aikin jarida a ganni a talabijin, in gama in faɗi sunana a ganni. Ashe akwai wani ɓangare da idan na yi zan sa sunana a ƙasa wanda
Daban. Mm.
Mm.
zai ma fita daga Kano inda nake ya tafi ya taho nan Abuja ya tafi ma duniya.
Wani wurin daban.
Ya tafi
Mm.
Yes, wani ikon Allah.
duniya gaba ɗaya. Mm.
Sai daga baya na muka fahimci wannan ashe da akwai abin da mace za ta yi da irin wanda maza suke yi, ke ma naki ya fita waje.
Mm. Daban ma.
Mm.
Eh, gaskiya ne wannan haka yake.
Mm.
Mm.
Sosai.
Eh,
To amma kaman ta fannin zaki kaman yana da wahala ne kamar yadda kike bayani?
eh, yauwa kan
Yana da wahala ne shi wannan ɓangaren na
ɓangaren zane kamar yadda na gaya miki basira ne.
mm.
Idan kina da basirar zane, in kika ce ra'ayi wani abu ne daban.
Da kuma ra'ayi ma ko?
Daban.
Mm.
Eh, interest kenan ko?
Okay.
Eh.
Mm.
A to shi ma babban abu ne da ake so a zane.
Yauwa.
Mhm.
Mm.
Mm.
Eh, shi ma babban abu ne da ake so a zane.
Tunda akwai, ban katse ki ba, mutane da yawa da zaki ga suna da baiwar abu amma kuma in ba su da interest a
Eh, eh.
Mm.
kai za su watsar, ba
Eh to,
Za su watsar, haka ne.
za su mai da hankali
to kuma in kana da interest ɗin kuma kana da baiwan kuma
Baiwan
Sai abun yayi.
sai ka zo ka samu
Eh.
ka haɗa.
inda za ka fito da abin da kake da shi.
Eh.
Mm.
Yanzu wani yana da kamar ni yanzu da na je rakiya ban san ina da basirar zanen ba.
Mm.
Sai da na je na ga ashe ina da basira sai kuma ni ma na fara.
Mm.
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 Kuma fortunately na samu ci gaba da sauran abubuwan da yake da akwai a ɓangaren zanen. So mutum da yawa irina da ba su san suna da basirar zanen ba, ba za su fito su gwada ba.
Mm.
To amma
Gaskiya.
Wannan kam.
Allah ya ba su ikon fitowa su zo su gwada kuma su samu interest ɗin yin zanen. Eh, su zama suna da interest.
Mm.
Mm. Akwai abubuwa da yawa da zaki ga wanda mata ba su cika sa kansu a ciki, sukan noƙe, musamman karatuttuka iri-iri ne wanda wannan ya karanci fannin kaza, wannan fannin kaza.
Mm, mm,
Akan samu karantuttuka karatun da wasu matan ba su iya zuwa su je su yi, wala Allah ko kaman za su ji kunya ko kuma su ga ba wani abu ba ne ba.
Eh. Mm. Eh.
Kamar shi wannan magana na art ɗin, ana ganin kaman in ka karanta shi kawai ka karanta wani abu ne wanda ba mai amfani ba.
Eh.
Mutane da yawa suna masa kallon haka. Kuma ana ganin kamar wani ɓangare ne wanda ka ɗauko wanda ake ganin baya kawo kuɗi ko baya sa a yi kuɗi ko kuma ba a samun aiki da wuri.
Yauwa. Yau.
Ya kike ganin hakan? Shin maganar da kallon da mutane suke mishi, shin hakan ne?
A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Ko Mm, mm,
Kamar yadda na gaya miki, zane ɓangare-ɓangare ne. Idan ka fara, za ka fara da misali akwai painting, akwai visual art,
mm,
Mm.
mm,
sannan kuma da akwai theater art, da akwai drama.
mm,
To yanzu wannan guda uku nan da na faɗa, bari in fara miki da visual art.
mm.
Shine wanda kamar yadda sunan ya ce visual, abin da za ka gani da idonka.
Za ka gani.
Kai, tabbas.
Mm,
Eh, to kyakkyawan misali bari in baki guda uku.
mm,
Na farko, signboard ɗin nan da kike gani a kan hanya
Mm.
mm,
da zai gaya maka ga tallan magani ko tallan abinci ko kuma tallan wani abu.
mm. Hoto da ɗan bayani.
Mm. Hoto da bayani.
Hoto da ɗan bayani.
Mm.
To misali in ba wannan mutum ya zai yi?
A gaskiya.
To kin ga wannan ɓangare ne na visual art da abin da mutum zai gani.
Tabbas.
Mm,
Haka yake ko?
Mm.
Sannan kuma na biyu, misali ka shiga chemist za ka sayi magani, sai ka tarar da duk kwalaye sun fi 1000 ba zane ba komai a kai.
mm.
Ya za ka haka ne? Ya za ka iya
Ka gane
Gaskiya kam ba za ka
gane abin da na zo siya?
wanne kake nema, wannan na
bambanta ba.
To ka ga a
Mm.
ciwon kai ne ko na ciki ne?
nan wurin harkar zane ya yi maka amfani kenan.
Eh.
To
Tabbas.
Mm,
ɓangaren duk dai visual art kenan. Sannan kuma da akwai ainihin decoration.
mm,
Misali yanzu in interior decoration ɗin nan da ake yi, ai idan ka gina gidanka kana so ka yi wa wurinka kwalliya da sauran abubuwan da yake da akwai.
mm,
To sai ka kawo zane na painting ka ajiye, ka kawo fulawa ka yi wa wurin kwalliya.
Mm.
Har wannan kujerar ma, ko ni ma na yanzu da nake zaune, ai gani na sa zani da riga, duk wannan visual art ne.
Mm.
Kuma ainihin shi visual art yana nuna daga ina ma ka fito.
Mm. Tabbas.
mm, mm.
Eh, culture ɗinka zai nuna daga ina ka fito. In na sa zani da riga ya nuna maka ai daga wuri kaza na fito, ba sai an tambaye ka ba.
Haka ne. Ƙwarai.
Mm.
To wannan duk yana daga cikin abubuwa na ɓangaren visual art kamar yadda na gaya
Visual art.
Mm.
maka.
Mm.
Sannan kuma sai mu komo theater art.
Mm,
Okay.
To wannan theater art shine ɓangaren da za ki ga ana yin drama ɗin nan da kuka ga
mm,
Eh, a stage, eh.
masu mutane yawanci sai a ga a rinƙa cewa wasan 'yan Hausa, su ma karanta suka yi.
Tabbas.
mm,
Mm.
Mutum na da basira, sannan kuma sai ka je makaranta a goge ka.
mm. Haka ne.
An fahimce ni? Su ma aikin ga ɓangare ne da suke taimakawa na faɗakar da mutane da kuma sana'a ce.
Mm. Daban-daban.
Mm,
Yauwa, sana'a ne na yin wannan abun daban-daban. Kafin fa a ajiye drama guda ɗaya a kalla a talabijin, sai an samu sama da mutum 100 sun ba da gudummawa sannan a haɗa wannan. To duk wannan abubuwan ai aiki ne,
Tabbas.
mm,
Wannan kam.
sana'a ce, sana'u ne iri-iri wanda wani ma bai san me yake da akwai ba yanzu haka. Irin wanda suke daga backstage da suke yi,
mm,
Mm.
wani sai ka zai zauna ya maka makeup sannan ka fito a wannan drama, biyan shi ake, sana'a ce.
Wannan kam.
mm. Haka ne sosai.
Eh, an fahimta.
Mm.
Haka kuma kayan da za ka saka ka fito a wurin drama, wani yana nan sana'arsa ce ya yi maka wannan kwalliya,
Mm,
Mm.
biyansa za a yi. To mata muna cikin gida ba mu san cewar duk waɗannan sana'u ne da za ki yi, ba sai kin fito a talabijin ba, ba
Mm.
mm.
sai ka fito a TV ba za a ganka, ko kuma a'a ka fito titi.
Kuma ba sai kin shirya kin fita kin je wani guri ba,
Ba sai
Ba sai kin fita kin je wani wuri ba, ba sai
a gida ma. Mm.
gaskiya.
kin je wani wuri za ki yi wannan sana'o'in na ainihin art ba.
Mm.
Zane-zane.
Ba sai ka fita ba.
Mm.
Yanzu a kwamfuta kama kana zaune a gida sai ki yi kati, sai ki yi banner, sai ki yi, akwai rigunan nan da ake sawa t-shirts a rubuta abubuwa, kina zaune a cikin gida ake customizing ɗinsu.
Mm. Haka. Eh, da ake customizing. Mm. Mm.
Su mayafan nan namu duk yanzu mace na cikin gida, abin da kawai kike buƙata shine skill ɗin a nuna miki,
Kayan aiki.
Mm.
da ainihin in kina da basira ke amfani da wannan kayan aiki ki kaza, kina daga cikin gidanki ba sai kin fita ba.
Basira.
Mm,
Mm.
Ba sai kin fita ba za ki yi wannan aiki.
Sosai.
mm,
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ga shi kwalliyanki ta sha bamban da irin tamu wadda muka saba gani. Shi kuma me za a kira shi?
To masha Allahu, inda duk kika ga mutumin da aka ce miki artist ne, za ki ga komai nashi daban ne.
Tabbas. Eh.
mm,
To ainihin shi kansa in yana tafiya magana yake yi.
Mhm.
mm.
Yanzu wannan shigan da na yi, kamar in ce miki situation ne da Najeriya take ciki yanzu.
Mm. Mhm.
Okay.
Rabi mu muna ma da gata 'yan Najeriya, mun ji ga abin da yake faruwa a Sudan.
Mhm.
Muna zaune a gida muna ji ana cewa ƙasa kaza ko yini ba ta yi ba ta ji ta gama kwashe mutanenta.
Tabbas. Mm.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ƙasa ma da bata kai Najeriya ba ma.
Tabbas.
Mm.
Ta je ta ebe mutanenta.
Mm.
Amma mu wai Najeriya kamar mu wai har mu ba wasu gudunmawa ma wai mu mu kasa kwaso namu 'ya'ya
Eh.
Mm.
da jikokinmu da suke can. To shine yanzu wannan shigan na fara yin sa sai har sai an gama kawo 'ya'yan nan namu da kuma jikokinmu.
Tabbas. Allah.
Za ki ga mace in za ta yi kwalliya za ta sa ɗan kunne guda biyu dole. Eh ƙwarai, you are happy kenan, ni am not happy.
Eh.
Shi yasa nake sanye
Ikon Allah.
Shi sa kika sa ɗaya da
da rabi. Eh,
Eh.
rabi.
nake sanye da rabi
Kun ga ashe
Eh.
kuma ban sa kwalli ba.
yana da ma'ana.
Eh, yana da ma'ana.
Eh.
Ban sa fenti a fuskata na yi kwalliyar da na saba ba.
Eh.
Ban sa jagira, ban sa jan baki ba saboda ina taya jikokina da suke Sudan da kuma
Mm. Kina Sudan, eh.
Eh.
'ya'yana da suke Sudan baƙin cikin rashin
Mm.
Abin da yake faruwa.
nuna kishi da ainihin ƙasar ta ba ta yi mata ba.
Mm.
Mm.
Wayannan yaran su ne fa shugabanninmu na gobe. To
Mm.
Sosai.
me zai sa ba za a yi tattalin su ba? Kai ko dan ma a nuna sauran ƙasashe mu ma Najeriya nan fa ba dama ne da mutanenmu.
Mm.
Me zai
Mm.
Wannan kam.
sa ba za a yi ƙoƙari a je a taho da su ba? A zo a rinƙa ba su wahala, a rinƙa ba wa iyayensu wahala a gida.
Mm.
Haka ne.
Abun ba daɗi.
Mm.
Mm.
Yauwa.
To sai ga shi kuma shi fannin zane-zanen wata tana da yunƙurin so ta yi a gida kuma wasu iyaye ba su bari yaransu su yi.
Eh, eh, mm.
Me za a ce da wannan?
Eh, yawanci iyaye suna ganin kamar yadda aka ce art ɗin nan an ɗauka ai drawing ne kawai art,
Mm. Mm.
Mm.
ba biya.
Mm.
Mm.
Ba drawing ne kawai art ba, kamar yadda na gaya miki akwai sana'a sama da 1000 a ƙarƙashin kowane fanni na wannan aiki da ka ɗauka.
Mm. Mm.
Kamar yadda na ce miki akwai painting, akwai ceramic. In aka ce ceramic shine aikin kayan tangaran. Shi ma art ne.
Eh.
Kamar in kin shiga banɗaki za ki ga abin wanke hannu, za ki ga bahon wanka,
Mm. Eh.
Mm.
za ki ga tile, za ki ga waye. To art ne,
Mm.
Mm.
sana'a ce. Sannan kuma idan ka tashi banda ceramic akwai textile.
Mm.
Ga shi nan a jikinmu yanzu wani ai design ne a jikinki masu kyau ko ba haka ba ne?
Sosai. Eh. Mm.
Mm.
To wannan ɓangare ne wanda shi ma abubuwa sun fi 1000 a ƙarƙashinsa da mutum zai aiki ya samu.
Daban ne.
Kina zaune ma a gida za ki iya yi.
Mm.
Sannan kuma banda textile ɗin akwai graphic ɓangaren da na yi magana da ɗazu na faɗakar da kai na sanin menene abu kaza, menene abu kaza.
Haka kuma. Mm. Mm.
An fahimce ni?
Mm.
Yauwa to shine. So
Wato shi graphics za a yi amfani da kwamfuta kenan wannan na'uran sai a yi aiki da shi?
eh, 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 eh. Yauwa to haka yake.
Mm. Okay.
Yanzu digital kenan ake ce masa.
Eh, akan an koma.
Mm.
Eh, yanzu haka kin ga ba muna studio ba.
Mm.
Abin mamaki ban sani ba ko zan tona mana asiri ba komai a bayan mu amma ga kwalliya gashi ina kallo har da wasu abubuwa ba a bayana amma kuma gashi na to wannan shine graphic design.
Eh. Sosai. Eh.
Mm.
Kuma sannan a nan ina zaune gashi na sunana na ƙarƙashi na an ga wace ce take magana. To wannan duk abubuwa ne na
Mm.
Mm.
art
Mm.
Wannan kam.
wanda idan ka shiga ka je ka karanto shi a makaranta ko kuma in dai kana da basira in ka shiga makaranta goge ka za a saka ka akan yanda zai tafi a zamanance.
Mm. Mm.
Yanda zai tafi a zamanance.
Haka ne.
Eh, yanzu
Mm.
Sosai.
ƙasashen da suka ci gaba ai tuni sun bar mu a baya.
Ƙwarai.
Mm.
Tuntuni ma sun bar mu a baya.
Gaskiya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Don wasu ƙasashe sun fi ɗaukan zane da muhimmanci kuma suna saya na ga za
Da mahimmanci akan.
Ainihi eh,
ki ga wani ya yi zane ya kai ana sayarwa, za a yi irin art gallery a yi taro haka ana ta saya ana sa kuɗi.
yauwa eh, yanzu wannan painting kenan, ɓangaren painting
Mm. Eh.
Mm.
akwai inda ake ajiye wa'annan zanunnuka da artist suka yi. In aka ce artist duk mai painting guda ɗaya
Mm. Mm.
Mm.
za su zo su haɗu su jera zanukan su ajiye shi a wuri ɗaya inda kowa za ka ga zane iri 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 iri
Eh. Mm. Masu ma'ana daban-daban.
masu ma'ana, kuma kowanne ka taɓa ka ce wannan meye ma'anarsa, in ya gaya maka ma'anarsa sai ka sha mamaki.
Mm.
Mm.
Yauwa to wannan inda ake ajiye zanen shine ake ce ma art gallery.
Mhm.
Yawanci mu yanzu a arewaci ba a damu da shi ba kamar yadda kudanci su sun ci gaba. Mutum kowane artist yanzu kika je za ki ga shi yana da gallery ɗinsa.
Sosai.
Mu a nan saboda rashin amfani, rashin saye da mutane ba sa yi da kuma rashin sanin mahimmancinsa, idan muka yi sai dai mu siyar a waje ba ma ajiyewa ko kuma mu tara shi mu ajiye inda idan wani ya shigo daga wani waje ya ce ina gallery wuri kaza ina son ga kaza, sai ka ga mu babu yawanci.
Mm. Muhimmancinsa. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tabbas.
Amma kuma abin da ya kamata ne a ce da akwai gallery guda ɗaya a ajiye mai ma'ana.
Mm.
Kamar yanzu zuwa na Abuja ɗin nan na samu dama na je Nikes Art Gallery.
Yes. Mm.
Haba abun
Wannan gurin ina son zuwa nima.
to irin wannan a ce a samu miliyan ɗinsa.
Eh.
Yanzu haka Abuja ma kin ƙirga guda nawa ne?
Mm.
To bare ki je gidanmu Kano.
Mm.
Gaskiya.
Mm.
Eh, ba mu da shi ma mu, sai dai ban ƙi ba, muna da gidan ɗan Hausa inda
Ikon Allah.
Eh.
Mm.
aka aje da gidan Makama inda aka aje kayan tarihi.
Eh.
To
Eh.
Kuma a nan ne ma ake textiles a Kano.
ainihi magana da nake yau a ina ake textiles nan ne muke da kamfanoni na textiles ga su nan, amma kuma wai ba mu da gallery of art da zaki je ki ga
Mm. Mm. Gaskiya.
Mm.
wa'annan basira da fasaha da artist suka yi.
Daban-daban. Mm.
Amma alhamdulillahi, Society of Nigerian Artists suna wannan ƙoƙarin yanzu na faɗakar da mutane da kuma ganar da iyayen yara da su fahimci cewar
Mm.
Mm.
wannan sana'a da suke kira zane ba zane ne kawai na drawing a yadda shi ba,
Mm.
Mm.
zane ne da za a siyar a samu kuɗi.
Mm.
Sana'a ce da mutum zai yi kuma a cikin gidansa kuma ya samu kuɗi.
Mm.
Mm.
Sosai.
Wannan yanzu abin da ainihin wannan ƙungiya take ƙoƙarin yi kenan. Every now and then yanzu suna nan suna ta iyayensu saboda su
Haka ne. Mm.
Mm.
samu karɓuwa na iyaye, don yanzu iyaye ne magana, sai ka ga da ka sa ɗanka a makaranta sai a ce a'a, ni fa likita nake so in yi. To likitocin nan yanzu guda nawa ne?
Mm.
Duk ba a ƙi ba, komai yawansu. To wanda ba zai iya likitanci ba sai iyaye.
Gaskiya.
Gaskiya kam.
Akwai ayyuka, akwai ba
Sai a tursasa ma yaro ya karanta abin da ba ra'ayinsa ba.
Mm. Mm.
ra'ayinsa ba ne ba, kuma sannan a yawa wani abun sai a zo a bar shi yanda wani zai tsallako daga wani waje zai ci wannan ribar wannan abun.
Mm. Ƙwarai.
Mm.
So yawanci bari amfani da wannan dama in kira ga iyayen yara da su rungumi wannan harka ta art da ake faɗa.
Mm. Mm.
Mm.
Ba drawing kawai ba ne, akwai sauran, akwai ayyuka da mutum zai iya samu kuɗi wanda ba sai ka yi wa gwamnati aiki ba.
Mm. Ƙwarai.
Sosai.
Ba white collar job ba ne art. Sam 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 is entrepreneurship ne, kai da kanka za ka yi kuma ka gayyaci wani ma ya zo shi ma ya samu kwabo da ɗari a wurin.
Exactly. Mm.
Mm.
Yanzu misali, in kika samu ajin artist guda tara, ni na gaya miki dukkansu kowa yana da aikin da yake samun kuɗi, kuma yana gayyatan wasu, that is yana employing wasu su yi aiki a ƙarƙashinsa.
Mm. Masha Allah. Mm. A ƙarƙashin shi.
Mm.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mm.
To masha Allah.
Yana gayyatan wasu su yi aiki a ƙarƙashinsa, wanda in aka ba wa art ɗin nan dama, to wani aikin ma gwamnati sai ta zo ta nema.
Mm.
Mm.
Insha Allahu. Don kowa will be self-employed.
Gaskiya.
Mhm.
Mm.
Kowa zai aikinsa da kansa ne ba tare da ya
Tabbas, eh.
Mm.
nemi wani taimakon gwamnati ba ko wani abu. Kuma in mutane za su rinƙa ainihin siye, su rinƙa patronizing ɗin waƴannan work of arts ɗin, to lalle zai zama kyakkyawan encouragement ma artist ɗin.
Mm. Gaskiya.
Gaskiya.
Eh.
Haka ne. To madalla, ina ga a nan za mu,
To muna godiya da wannan ƙarin bayani.
Yauwa.
haka ne.
Mm.
Ina ga a nan za mu dakatar da shirin, kuma muna fatan dai zuwa nan gaba in mun buƙaci a zo a ƙara ba mu gudunmawa, za
Eh. Eh.
Za a zo.
a zo a bayar.
Mm.
Insha Allah muka samu dama har da bayanai a hotuna ma.
Hotuna, eh, tabbas gaskiya
Yanzu zan kawowa.
Eh.
za mu so haka.
Mm.
Eh, zan kawo hotuna ku gani na ayyuka da kuma abubuwan da mutum zai iya yi yana zaune daga cikin gida a matsayinki na mace
Eh. To shi
Mm.
ko ma namiji, da kuma kai employing wasu ma.
kenan. To muna godiya sosai.
Insha Allah.
Haka ne.
Yauwa, ni ma na gode ƙwarai da gaske da aka ban wannan dama.
Mm.
Mm.
Na gode, yauwa.
Ba komai. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka-duka inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan. Da fatan kun nishaɗantu, kun ilimantu kuma kun faɗakartu. A madadina Hauwa Aliyu Balasa da kuma bakuwar namu na yau, sai kuma abokiyar aikina.
Fatima Abdullahi Nuhu, masu kallon mu muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin na Afirka gari ya waye ya kasance wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma bakuwar tamu ta yau, wato Hajiya Binta Salihu, da kuma abokiyar aiki Hauwa Aliyu Balassa, muke cewa sai an jima ku.
Madalla.